Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo da wani application wanda zan nuna mana wanda za mu yi amfani da shi wajen samun kati airtime. Za ka iya samun kati na kowane network ta hanyar amfani da application din da zan mana bayani a wannan bidiyo. Amma kafin mu je katse da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye muku link na wannan application a wajen comment na farko. A inda ake rubuta comment zaka samu wannan link, ba a description ba, a wajen comment zaka samu link na wannan app din. Kana danna link din zai kai ka Google Play Store, sai ka installing na wannan application. Bayan ka gama, sai ka buɗe app din kamar haka. So bayan ka buɗe app din kamar haka, so za ka ga yana kamanceceniya da yan crypto, kusan komai da iri ɗaya ne. So amma ba yan crypto din ba ne. So misali sai ka buɗe datan wayanka. Misali ga na buɗe datan wayana, sai ne ina aka retry na. Misali ga bayanai nan, ana game, ana samun kuɗi ta hanyar game da dai sauran wasu aikace aikace. So misali sai ka dan scrolling, misali sai ka dan ja kamar haka, sai ka danna wannan alamar kifiyar a nan. So bayan ka danna wannan alamar kifiyar, za ka ga zai buƙaci ka amince da wannan, sai ka danna ina ka ce agree ɗin nan. Bayan ka danna kan agree kamar haka, so zai buƙaci ka yi sign up. So zai kawo maka email din da ke kan wayanka gaba ɗaya, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi sign up da shi. So misali ina son in da wannan, so ga na zaɓi email ɗina. So bayan ka zaɓi email ɗin da ka amfani da shi, zaka jira zai maka login automatically saboda ka yi sign in into Google ne. So misali bara mu je ya kawo mu cikin dashboard. Shikenan, kana gama rajista zai dan yi buƙaci ka dan allow din na wannan, sai ka danna akan allow. Bayan kana akan allow kamar haka, shikenan, ka riga da ka gama buɗe wannan app din, sai dai ka fara aiki, ka fara samun kati a cikin sa. Misali sai ka zo ka danna ina aka ce ga nan wata sun baka wata kyauta, ina aka ce scratch it nan, sai ka zo ka taba wajen scratch it nan. Bayan ka taba wajen scratch nan kamar haka, sai ka dan tap to scratch nan, sai ka taba shi kamar haka, sai ka scratch na ka kankare shi, kankare shi gaba ɗaya. Kana kankare za ka kai win na 100 coins. So kana win na wannan 100 coins, misali ka dawo kan home, za ka ga ya hau kan balance naka a sama, za ka ga wannan coins din naka ya hau balance naka. So bayan wannan coins din, ga yanayin aikin da ake, yadda za ake aikin. Misali za ka zo ka danna inda aka ce play now a domin ka fara buga game, ka fara samun coin game, za ka samu ka tara coins din, za ka samu damar ka redeeming nashi ta kati ko kuma ta dala. So misali zan danna akan play now kamar haka. Bayan kana akan play now, so zai buƙaci dai ka dan a karanta ga hannun step 1 2 3, ga dai bayanai ne, sai ka danna inda aka ce continue. Bayan kana akan continue kamar haka, zai buƙaci ka dan abun nan, so zai buƙaci ka dan bashi permission. So kafin ya baka permission din, misali zaka iya amincewa da wannan. So zaka iya skip wannan, amma ka danna akan agree and continue ɗin nan kamar haka. Bayan kana akan agree and continue ɗin nan, misali sai ka dan bashi permission na allow a nan gurin, allow track ɗin nan. Misali sai ka kunna wannan abun. Misali ko tafiya kake, zai ki tara maka wani abu. So bara mu jira dan yi gama wannan, sai ka danna akan OK. Bayan kana akan OK kamar haka, zaka jira ya dan kawo ka wurin gyama-gyamai kenan. So wannan su ne gyama-gyaman da zaka iya yi ka fara samun kuɗi. Sai ka zaɓi game ɗin da sai maka wanda za ta baka point. Misali ga game nan. So wannan total abin da mu samu a za ta ba mu point 713, wannan kuma 600. So sai ka zaɓi wannan game ne za ta fi baka coins. Misali wannan ta ba mu total coins 1000 da wani abu. So kuma sai ka zaɓi game ɗin da ka fi ƙwarewa a ciki. So kuma dai kayi ko baka yi ba, amma yana da kyau kai ɗin. Misali in kai ma abocin game ne, zaka samu kati sosai ta hanyar amfani da wannan. So misali a nan zan danna akan play now, ga wani ya fi ba da coins, misali kamar haka, na danna akan play now. So zai kai ka Play Store ne ka sauke app ɗin. So kafin ma ka sauke din, misali an yi installing na app din, amma kafin yi installing kamar haka, bari in dan minimize in ga muku yadda tsare-tsaren games din yake akan more ɗin nan. Ka ga yanayin tafiyan aikin da zaka yi, ga yanayin minti abin da za a baka. Sai ka danna akan more ɗin nan. Bayan ka danna akan more kamar haka, so za ka ga a minti 1 za a baka coins guda 11. Idan ya ƙara minti 1 za a baka coins guda 11. Idan ya minti 2 za a baka coins guda 12. Nan ma idan ya minti 2 za a baka coins guda 13. So minti 3 ga yanayin abin da aka samu, ga dai shi nan, ga dai shi nan, ga dai shi nan, aka aka haka cinye wannan coins din gaba ɗaya. So bari ya gama installing a downloading magani. So ga nan muna downloading kamar haka. So idan ya gama za mu buɗe shi ku ga yanayin amfani shi mu dan. So bayan ya gama, sai ka buɗe app din kamar haka. Kana danna akan play, so automatically daman ka riga ka sauke shi a wannan app din. So duk game din da zaka buga a nan, so yana sane saboda ka bashi permission komai da komai, duk ka bashi permission. Duk game din da zaka buga yana sane kana aiki da app din. So misali idan zamu buga game din kamar haka, misali zamu je mu buɗe game din. So duk da yana buƙatar abin, misali ko ba a sign up ba. So bara ga yana loading game din kenan. So ko na buga game ɗin nan, ko ban na yi daidai ko ban yi ba, idan minti 1 nan ya cika za a bani wannan coins din. So bari ku gani, zaka iya dannawa ka game din in kana da ra'ayi kenan. In kuma baka da ra'ayi, zaka iya barin sa. So misali ga nan muna game din kamar haka. Ku sani ko na yi wannan ko ban yi ba, za su saka mu wannan coins din. Misali yanzu muna minti a 4 da minti 38. So bara mu je kamar ya minti 2, bara mu buga game din mu ga, ba mu je level 2. So bara mu game din a haka ko dan mu nishaɗi. So an saki a nan. Ok, na yi winning. So ko kai ko baka yi ba, za ka samu a kuɗi da wannan app din.
Misali nake muku kenan wannan. So bari dan yi skipping ɗin bidiyon. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi minti 2. In ku duba ga 4 da minti 40 yanzu. So misali zan iya goge shi ma a recent, misali in koma. So kamar haka, misali zan cire a app ɗin a recent. So kamar yadda kuke gani, idan ku duba a sama za ku ga balance ɗin namu ya karu na coins. Da a 100 coins ne, so amma yanzu ya koma 122. So ta haka ne za ka ga kana coins ɗin naka yana karuwa, wanda idan ya kai wani adadi za ka iya ka cire. So misali idan kuma za ka yi invite, za ka danna ina ka ce invite friends nan. So ga yana a nan gurin, sai ka danna ina ka ce invite domin kake ƙara samun point ɗin dai. So idan ka yi copy na wannan link din, so ga coin din yana ta sauka ma. So wanda bai sauka bane, ga dai na hanyar game din. So ga nan za ku ga ya sauka. So idan kuma aka invite, sai ka copy na wannan link din, sai ka sharing WhatsApp group, Telegram group da dai sauransu, a Facebook group. So idan kai sharing, za su baka coins guda, idan ka gaito mutum ɗaya za su baka coins guda 250. Shi ma wannan abokin naka za a bashi, shine wannan scratch din da ai wannan scratching din da ake na 100 coins da suke bayarwa. Idan zaka cire, zaka zo ka danna akan redeem ɗin nan, wannan redeem din, sai ka danna akan redeem kamar haka. So zaka iya cirewa ta kati ko kuma a Binance USDT. So idan kana da account na Binance zaka iya amfani da shi ka cire. Idan kuma da kati, zaka danna aka ce mobile recharge ɗin nan. So zaka zai ko na san mutane ma su fi jin daɗi cirewa ta kati wannan. Idan ka cire yana shiga immediately. So misali idan MTN ne kake so ka cire katin MTN da ₦20, misali tun daga kan ₦20 ma zaka iya ka cire daga kan ₦20, 50, 200, so 2,500 har maximum da 2,500 ne zaka iya ka cire. Misali idan coins ɗinka ya kai kamar guda 200, zaka iya ka cire katin ₦20 kamar yadda kuke gani anan. Idan zaka cire kawai zaka zo a misali idan zaka cire, so yanzu kun ga ina buƙatar, ya ce you need more, ina buƙatar 78 coins kafin na zo na iya redeem na wannan katin. So ta haka da zaka iya ka cire katin ka. Idan kuma da dala kake so ka cire, zaka iya zaɓen Binance USDT, sai ka cire kuɗin a dala. So wannan hanya ce ingantacciya wanda zaka bi ka samu kuɗi da wannan website. Sannan kuma ana yin so ɗin fa na ƙasar nan, survey offer ɗin nan, ga kuma app task. Idan kuma zaka sauke app ne kake samun kuɗin, daidai gashi da ana samun kuɗi sosai. So kun ga survey ɗin nasu, sai ku buɗe shi nan. So za su ke baku abin nan. Okay, survey ɗin ba su riga sun buɗe shi ba ne nake ga sun kulle shi. A nan ana ba da survey a nan gurin, zai iya buɗewa kowane lokaci. Ga kuma app task, shi ma idan kuna buƙata za su iya buɗe shi, amma yanzu a kulle yake. Za su iya buɗe shi a kowane lokaci. Idan sun buɗe, za ku ga gurin yayi alamun da ya buɗe haka, za ku ga jina wani alamun dishi. So idan ka ji wannan bidiyo, kan na alamar like, idan kai bakon zuwa ne a channel, ka danna alamar subscribe. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the